Mazakuta Nijar ta ɗaukaka duniya Cani.
Maza gumbar maza, hafsan sojojin duniya Cani. Maza a gaban maza, hafsan sojojin duniya Cani. Maza zakkar maza.
Hafsan sojojin duniya Cani.
Maza zan kwarzaza.
Hafsan sojojin duniya Cani.
Maza nasarar maza.
Hafsan sojojin duniya Cani.
Maza makashin maza, ka nuna mazakuta maza Cani. Ka ɗaukaka nahiyar Nijar ta zama bakandamar ƙarni. Ka kada gaban maza, hafsan sojojin duniya Cani.
Hafsan sojojin duniya Cani.
Ga saƙon ba are Arlit mai sai da ƙarafuna Cani.
Baba Garbai da ne shi ne ya sani yabo gurin Cani. Mu gaida uban maza, hafsan sojojin duniya Cani. Ka nuna mazakuta Nijar ta ɗaukaka duniya Cani.
Mu gaida uban maza, hafsan sojojin duniya Cani. Ka nuna mazakuta Nijar ta ɗaukaka duniya Cani.
Mu gaida uban maza, hafsan sojojin duniya Cani. Ka nuna mazakuta Nijar ta ɗaukaka duniya Cani.
Allahu Ubangiji mai ikon komai, ƙaddarar baiwa, na zo maka durƙushe, mai bani ya ƙara babu kasawa. Bawanka dukurkushe ala ne, ɗan baiwar ka ɗan bawa. Banai maka kishiya a wajen bautar ka Ubangijin bawa. Ina maka godiya ni'imomi har da kala-kalar baiwa.
Mu gaida uban maza, hafsan sojojin duniya Cani. Ka nuna mazakuta Nijar ta ɗaukaka duniya Cani.
Na tsani da ƙaunar ɗan abu dalla matsatsafar baiwa. Tsani na riko da ƙauna har koyi da irin halin baiwa. Kana da riko da soyayyar ahalin baitin gidan baiwa. Su ala Aliyu, ala Aqilu, ala Abbasu yan baiwa. Jininka da nasaba ta ma'aikin Allah ginshiƙin yalwa.
Mu gaida uban maza, hafsan sojojin duniya Cani. Ka nuna mazakuta Nijar ta ɗaukaka duniya Cani.
Dan dole yabon gwani ya tabbata ko a ina mazan gaba, har dai fagwanin gwani jajirtacce bai zama gwame ba. Ina da ɗiya maza 'yan kishin kai ba 'yan tamore ba, irin su uban maza sojanmu da bai tsoro da fargaba. Afirka tana yabon gwarzo Cani, ba za a manta ba.
Mu gaida uban maza, hafsan sojojin duniya Cani. Ka nuna mazakuta Nijar ta ɗaukaka duniya Cani.
Abinda na gai shine na ce akwai masu cewa zancen ƙasa ne. In an ce zancen ƙasa ne kuma sai a ce sai ɗan ƙasa. To matsalar shine akwai wasu 'yan ƙasa da mun san abin da suke yi, mun san tare da wa suke, mun san nuhinsu na cuta ma ƙasar da ta ba su komi da aka ce ma Nijar wagga da muke bugun gaba da ita. Suna hita lokaci zuwa lokaci suna amsowa ga ƙasashen nan da ke sa su gaba. Mun san da wannan, amma mu abin da a cikin zuciyarmu na haɗin kan 'yan ƙasa ne. In ba da shi ba, mutanen nan in sun hita da ba su komowa, tunda mun san matakan da za mu ɗauka musu. Amma matakan da duk za mu ɗauka musu ba bai yi matakan da Allah ya ɗauka musu ba. Mun san Allah ya ɗauka musu matakai, kuma insha Allahu za su ba da sakamako rana ba da sakamako. Ƙasarmu Niger ita a saman komi. Rayuwarmu ba komi ba ne in dai ƙasanmu ce muke yi ma. Kenan wannan ya kamata ya kama hankalin kowa a san da ba son zuciya ba ne, ba son rai ba ne. Aiki ne ya kamata mu yi da hankalinmu, hankalinmu na 'yan ƙasa, 'yan ƙasanmu Nijar. Waɗanda kenan suna dibin suna yi ma Nijar zagon ƙasa, kansu sun ka cuta. Allah ya tona musu asiri tun yaushe. Ku ne abba ku sani ba. Su ne kuke gani in mun yi magana sai su juya ta.
Ku da kanku ku yi lissahi, duka waɗanda ke juya magananmu suna cikin wannan jerin da na gai. Mun san mutane da abin da sun kai milkin gada mun ka tunkure, sun amshi kuɗi